بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Juma'a, yammacin 11 ga watan Ramadan, hijirar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442, daidai da 23 ga watan huɗu, shekarar Bature ta 2021. Wannan shi ne darasi na 319 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye, kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Sheikh Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 113, mun shiga karatu a aya ta 114 a cikin Suratul Nisa, sai lokaci ya ƙure. Don haka a yau malam zai maimaito daga aya ta 114, sai mu ci gaba daga inda muka kwana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga abin da yake daidai kuma ya yarda da shi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. لا خير في كثير من نجواهم، babu alkhairi a cikin da yawancin ganawa da tarurruka da keɓewa da mutane suke, mafi yawancin tattaunawa da sirri da mutane suke da tattaunawa da ganawa da suke yi, babu alkhairi a mafi yawancin waɗannan ganawa, illa man amara bi sadaqa, sai wanda ya yi umarni da yin sadaka. Ma'ana tattaunawa da mutane za su keɓe ko su yi a wani ɗakin taro ko a wani ofis ko a wani wuri ko a wani zaure ko a wani falo, mutum biyu ko fiye da biyu su keɓe su yi sirri, shi ne annajuwa. Wannan ganawa da keɓewa da tattaunawa da mafi yawancin mutane suke yi, babu alkhairi a cikin wannan ganawa, illa man amara bi sadaqa, sai in ganawar ta yi umarni da yin sadaka.
Ma'ana sai in sakamakon taron ya haifar da a yi sadaka, umarni da yin sadaka, a faɗakar da mutane su sadaka, su cire dukiya su ciyar da miskinai, su taimaki bayan Allah, su yi umarni da yin sadaka. Umarni da yin sadaka ɗaya ne daga cikin alamomi na imani. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana bayyana daga cikin jimillar abin da ke shiga cikin ma'anar sadaka. Annabi ya ce, inna bi kulli tasbihatin sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahyun 'anil munkari sadaqa. Dukkan tasbihi da za ka yi ka ce subhanallah, to za a rubuta maka ladan sadaqa. Dukkan kabbara da za ka yi ka ce Allahu akbar, za a rubuta maka ladan sadaqa. Umarni da abu mai kyau za a rubuta maka ladan sadaka. Hani ga abin da yake babu kyau, hani game da mummunan aiki, za a rubuta maka ladan sadaka. A cikin hadisi Annabi ya ce, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Ɗayan ku ya kusanci iyalin shi, za a rubuta mashi ladan sadaka. Umarni da yin sadaka, taron da ya tattauna, taron da ya umarni da yin sadaka. Illa man amara bi sadaqa, wato umarni da yin sadaka shine hathun ko hatha ghairihi ala sadaqa, wanda ya kwadaitar da wani akan yin sadaka. Wane yana da hali sai ka ce wane fitar da dukiya kai sadaka, wane fitar da zakka, wane ga wasu bayan Allah suna neman taimako, tafi ka taimaka musu. Ana neman ruwa a nan, je ka gina bohol ko ka gina rijiya. Masallacin suwana ya rushe, tafi ka gina musu. Akwai buƙata a nan, tafi ka taimaka. Wato kai umarni da yin sadaka, ko kuma taron ya yi umarni da yin sadaka. Umarni da yin sadaka in ma ya zama sirran, in ma ya zama alaniyatan, ko ya zama a ɓoye a sirrance, daga kai sai wani, sai dai a ga yana aiki. In ma ya zama a bayyane, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana kaɗan daga cikin ɗabi'un mutanen banza. Daga cikin ɗabi'unsu ba sa umarni da yin sadaka, ba sa kwaɗaitarwa game da ciyar da miskinai. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ashabu shimal a cikin suratul Haqqa. Allah ya ce, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu. Kaji dukiyar shi bata tsina da mashi komai ba a wurin Allah. Daga ƙarshe Allah sai ce ku kama shi ku ɗaure shi, thumma al-jahima sallu, ku shigar da shi cikin wutar jahannama, thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku, ku saka shi a cikin wata sarka, a cikin wani mari tsawon ta zira'i 70. Allah ce ku saka shi, ku kukunce shi a cikin ta, ku jefa shi wuta. Me yasa? Allah sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai imani da Allah mai girma ba, wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa a ciyar da miskinai. Kaji la ya'muru bis sadaqa. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Ma'un. Allah yake cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin baka ga wanda yake ƙaryata addini ba, gani na ilimi, ma'ana baka da masaniya game da shi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wannan shine wanda yake ture maraya. Maraya idan ya zo da buƙata sai ya ture shi, sai ya hankali shi, sai ya kauda shi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitar da wani wurin ciyar da miskini, ma'ana shi bai yi ba kuma ba zai kwadaitar da wani yi ba. Don haka illa man amara bi sadaqa, umarni da yin sadaqa yana daga cikin abin da ke fitar da ganawa daga cikin ganawar da take ta sharri. Duk wata ganawa in ba ta ƙunshi ɗayan waɗannan al'amura uku da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ba, To wannan ganawa ta zama ta sharri, babu alkhairi a cikinta. Sai ya zan ita ce ganawar da Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai yi, ya hana muminai tattaunawa da halartar irin waɗannan tarurrukan. Allah ya ce: "Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal 'udwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim lawla yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, shin ba ka da masaniya game da waɗanda aka hana su game da ganawa, ganawa da take tattare da sharri, ganawa wadda take tattare da a kulla ma wani makirci, a yi ma wani sharri, a kulla ma wani jakar tsaba, thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwan? Suna ganawa, ganawar da take tattare da zunubi da laifi, ganawar da a cikinta akwai zalunci. Shi yasa a aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɓi masu imani, ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasuli wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun." Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka tashi ganawa, idan kuka tashi meeting, kuka tashi sirri, kuka tashi yin taro, kada ku yi taro, taron da yake kunshe da al-ithm wal udwan, wato taron da a cikin shi akwai laifi, akwai zunubi, akwai makirci, a cikin shi akwai zalunci. Kada ku yi wannan taron, kada ku tattauna, kada ku haɗu, kada ka je. Allah ya ce, "Wa tanajaw," idan kun tashi taro ko tattaunawa, ku tattaunawa, tattaunawar da a cikinta akwai albir wa taqwa. Albirru dangi ne na dukkan alkhairi, ma'ana duk wani abu na alkhairi ya zan shi za ku tattauna a cikin taron. Kada ku tattauna game da abin da yake sabo ko laifi. Kada ku tattauna don a cutar da su wani ko a yi ma wani makirci ko a kulla wa wani sharri. Kada a tattauna don gulmar wani. Wa tanajaw bil birri wat taqwa. Daga cikin abin da ke shiga ma'ana ta albirru shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, "Illa man amara bi sadaqatin," sai taron da ya umarni da yin sadaka, aw ma'rufin, ko taron ya umarni da aikata abu mai kyau. Malamai suka ce al-ma'ruf lafazi ne da ya tattaro dukkan ayyuka na ɗa'a. Al-ma'ruf lafzun ya ummu jami'a a'malil birri kulliha, ya tattaro dukkanin ayyuka na alkhairi, ya tattaro sadaka, ya tattaro nasiha, ya tattaro faɗakarwa, umarni da yin sadaka, umarni da abu mai kyau, hani game da mummunan aiki, karantaswa, yin wa'azi, yaɗa alkhairi. Duk wannan yana cikin abin da ake kira da al-ma'ruf. Aw islahin bainan nas, ko daidaita tsakanin mutane. Wane da wane suna rikici da juna, wane da wane ba sa ga maciji da juna, da ɓangare kaza da ɓangare kaza suna rikici. Rikicin nan tsakanin mata da miji ne, ko rikici ne tsakanin ɗa da uba, ko rikici tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, ko rikici ne tsakanin ɓangare na siyasa kaza da siyasa kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce matuƙar wannan ganawar ba ta ƙunshi ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda uku ba, to ganawar babu alkhairi a cikinta. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, wanda duk ya aikata hakan, zalika ɗin isharatun ila al-umuri al-madhkura, nuni ne zuwa ga imma dai umarni da sadaka, ko kuma aikata abin da yake ma'arufi ne, abu mai kyau a shari'a, ko kuma daidaita da sasanci a tsakanin mutane. Wanda duk ya aikata haka yana mai neman yardar Allah, ya aikata haka don Allah, ya aikata haka ba don ya suna ba, ba don ya samu matsayi a tsakanin ɓangarorin ba, Ba dan a ɗauki wani abu na duniya a bashi ba, ya yi haka ne ibtigha a mardatillah, don neman yardar Allah. Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, lallai da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girma a wurin Allah. Wannan ladan shi ne aljanna. Wannan ayar idan muka lura da kyau, lafazin annajwa, malamai suka ce asirru bayna al-ithnayn wal jama'a, shine keɓewa da mutum biyu mafi karanci za su, ko kuma mutum uku ko fiye da haka, mutum biyu su keɓe ko mutum uku su keɓe ko su ware a tafi a tattauna. Malamai suka ce ita ce annajuwa, a keɓe a yi sirri a tattauna. A cikin tattaunawa da yawancin mutane suke yi, Allah Maɗaukakin sarki ce babu alkhairi. Shi yasa malamai suka rubuci hadisai daga cikin hadisan da ke kwabar musulmi da ya kiyaye harshen shi, ya tsare bakin shi daga dukkan abin da yake ba alkhairi bane. Hadithin sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: inna akthara khataya ibn adama fi lisani. Da yawancin laifukan da ɗan adam yake jawo wa kanshi, laifukan da sukan zan sanadin halakar shi, mafi yawancinsu daga bakin shi suke fita, harshen shi yake jawo shi. Bahaushe ya ce harshe ke yanka wuya ko baki ke yanka wuya ko? To mafi yawancin laifukan da ɗan adam yakan yi, laifukan da suke wanzar da shi a cikin azaba, mafi yawanci harshen shi yake jawo shi. Shi yasa a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadithin da al-Imam al-Bukhari ya kauce shi a cikin al-Adab al-Mufrad, daga sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, Annabi yake cewa sallallahu alaihi wa sallam: inna akthara ma yudkhilu an-nasa an-nara al-ajwafan, al-farju wal-fam. Mafi yawancin abin da ke kai mutane wuta wasu kafafe ne.